عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راؤون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفه فهو صفة شبحته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه. محمد لم يعرفه غير إلهه يضيق جميع الكون عن حمد كونه تعرف فيه الحق وهو منكر متلسم سر لا يرم بقدسه. دامت دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من إظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيؤرب عنه ناطق بفم. لو ناسبت قدره آياته إظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. لم ينتحلنا بما تعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نحم حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan malamai, musamman shugaban zama, shugabanmu, shugaban zakirai, a sha'irai da ‘yan uwa na Kwamba Assembly na zakirai da ‘yan agaji, kullun bismihi wa ainihi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina farawa da yankar hanzari na alkawari da muka ɗauka cewa insha Allahu za mu halarci wannan maulidi, musamman ni wato khususan an sanar da ni tun ina Abuja, Sayyidi Malam Fatihu Muhammad Fatihu Thani ya sanar da ni cewa lallai akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na jihar Sokoto kuma mai matuƙar himmar gaske. Ana gabatar da maulidin shi ranar Asabar, cewa shi sai ni Malam Fatihu ya roƙi cewa don Allah in halarci wannan maulidi. Na ce to na yi alkawari insha Allahu, kuma ina fatan za mu halarta tare da sauran 'yan uwa waɗanda za mu halarci Sokoto tare. To amma ka san shi kowane tsari kana tsarawa ne, amma sai ka bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka yi tadbiri, amma sai ka bar wa Allah ka fawwala, shi ake ce mata fuwidi. Muka tashi ɗazu bayan sallar isha, ya zama mun shiga wani mitin bayan mun fito daga cin abinci bayan sallar isha'i, a muka shiga mitin sai kusan yanzu wajen 12 ɗin nan muka tashi. To kuma ƴan uwa sun gaji, ga tafiya gobe da safe, ga shi jiya an wuni zirga-zirga, yawan an wuni zirga-zirga. To sai na ga tun da su dama bakin su na ara na sha musu zuma. To da suka nemi cewa lalle ya kamata a huta, sai na ce to tun da ni khususan na yi alkawarin zuwa, a kowane yanayi ya kamata a ce na zo. To wannan shine dalili na cewa bari in yanki wannan hanzari. Na riga na alkawarta zuwa wannan majalisi mai tarin albarka, kuma a ga dare ya ja. Na yi shawara da 'yan uwa su shugaban kafila na wannan jiha, Sayyidi Mustapha Almaliki Attijani, a na ce kuma ya waya da shi Sheikh cewa in ana ganin dare ya riga ya yi, to shi kenan muna ba da haƙuri sai a samu amana, in kuma ana ganin za mu iya zuwa. To Sheikh ya ce wallahi duk yadda aka zaba ya yi. To sai na ga da kunya maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba komai kake ba, wata kila ma in ka zauna bacci za ka yi.
Kuma duk abin da za ka yi bai kai ka zo maulidin annabi ba. In wuridi za ka yi, in karatu za ka yi ma cikar karatun shi ne ka faɗi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In wuridi za ka yi kuma wataƙila neman kusanci kake da Allah, to ba kusanci kamar ka zo kusa da annabi. To wannan yasa na zaɓi in halarci wannan maulidi, kuma lalle fursa ce ni a gare ni zahabiyya. A ma'ana lokaci ne da dama mai tsadar gaske, wanda watakila da takakkiya zan yi musamman daga Abuja zuwa nan ya zama a da wahala ko kuma ɗawainiyar da ya zama ta yi yawa. To amma sakamakon wannan munasaba da ta kawo mu Sokoto, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya munasabar ta dace daidai da wannan rana. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Lallai kuma abu na gaba wanda ya ƙara min himmar zuwa, duk wanda aka yi magana mai maulidin sai ya ce wai ce ai mutum ne mai himmar gaske, da muna da irin su guda kaza a garin Sokoto, to da ba wanda ya isa ya nuna mana ɗan yatsa. To haka dai ka san shi suna cewa, magabata suna cewa annasu aqyasu min an yabdahu rajulan min qabli an yajidu athara ihsani. Yana nan ya zo Sheikh Nazif shi ma ya kawo cikin Fatuwar Rabbani ko fi ma yahtaju ilaihi murid Tijani. In ka ji mutane suna yaban mutum to ba gaban za ba, domin ya ce domin mutane suna da hankali, haka kawai siƙin saƙiɗa ba za a kama yaban ka ba sai in an ga abin yaban a tare da kai. Wannan su akai su min an yamdahu rajulan min qabli an yajidu athara ihsani. To ko dan mu karfafi wannan himma, mu ma mu samu mu yi tawassuli da wannan himma ta shi mu'assasin wannan taro, na ga lallai ya kamata a ce mun halarta. Sannan kuma har yanzu kar mu manta, wato me sunan shi, a zumunci yana daga cikin manyan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi umarni da su. So da haka lamarin zumunci ba a wasa da shi. Da kuma mun sani Bahaushe ma ya yi ƙarin bayani ko? Ya ce zumunci a ina yake? A ƙafa. Ko? Zumunci a ƙafa yake. Wataƙila wani zai iya hidima da dukiyar shi amma ba zai iya takowa ya zo ba. Na'am. Wani zai iya ba da dukkan shawarwari amma ba zai iya takowa ya zo ba. To kaga idan Abdullahi ya ce ba zai samu zuwa ba amma ga hidima a kai. Abdulmalik ya ce ba zai samu zuwa ba amma zai zo a yi shirye-shiryen haɗa kujeru da sanya rumfuna da shi amma ba zai samu zuwa ba. Abdulrahim shi ma ya ce ni ma ba zan samu zuwa ba saboda dalili kaza. To kaga a nan golden zai yiwu ni ban zo ba, kai baka zo ba, kai baka zo ba, kai baka zo ba, ah to kujeru ya si maulidin. To kaga shi zumunci a haɗuwa yake. Sannan kuma ko ba komai haɗuwa da bayin Allah, liqa'u zawi sidiqin liqa'u liba'ini. Haɗuwa da bayin Allah wato barbara ce a ɓoye, ma'ana ƙaruwar madadi ne ga duk batijjane sufi ya haɗu da ƴan uwan shi tijjanawa sufaye. Shi yasa Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu yana yawan faɗa, yakan ce ai shi tajdidi ku haɗu da ƴan uwa ku gaisa, ku yi wani abu da zai ƙare ku musamman ko wazifa ko zikirin juma'a tare. Ya ce kai akalla ko haɗuwa kuka gaisa ku yi wa juna tajdidi. Saboda haka haƙiƙa wannan zumunci namu zumunci ne Muhammadi, zumunci ne Tijjani, sannan kuma a zumunci ne Ibrahimi. To saboda haka kaga ba taron da ya kamata a yi wasa da shi ba ne. Taro ne wanda ya kamata a baro wata ƙasa musamman dan a zo. Saboda lamarin zumunci da yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ta magana akan zumunta, zumunta. Ina yawan faɗi a'udhu billahi bi kalimati ana a wuraren maulidai, kuma ƴan uwa ma na san sun sha faɗa cewa ko dan zumuncin da maulidi ke haɗawa, to ya kamata zumunci ya zama wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana da wata kujera ta musamman a da'irar musulunci. Ko iya gaisawa da ake a da juna, yanzu nan muka gaisa da wannan uwa, Yake ce mun ikon Allah, shi zan taɓa ganin ka a nan wurin yanzu yana zaune. Ya ce mun na sha ganin ka a social media amma ban taɓa ganin ka ba. Ka san social media ya tattauna asiri. Ko misali, sannan kuma ni ma zan iya cewa kaso 99.9 na wanda suke nan ban taɓa ganin ku ba. Haka ne? To ga ko dan wannan zumuncin bai kamata a yi maulidi ba, tunda zumunci kiran Allah ne, kiran manzon Allah ne. Saboda haka a hakika na ji matuƙar daɗi da Allah ta'ala ya bani iko, dan da nima da Allah bai sa zan samu zuwa wata kila sai wani uzuri ya bijiro. To lallai haɗuwar mu a nan zumunci ne. Jazakallahu khairan. Bismillah. Zumunci ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa cika umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala na ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal wal arham wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Arham ɗin nan manzo sa ya ga mana a wani hadisi yana cewa su mutane ‘yan uwan juna ne, mahaɗa ne tare, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su tun alimul arwa. Dukkan wanda ya zama sun yi ta'arufi da juna, to in suka zo duniya komai daren daɗewa sai sun haɗu, in dai a can sun haɗu. Da ka gama muna karanta ɗariƙar Tijjaniya, ai tun muna alamul arwahi muka rabauta da kasancewar mu Tijjanawa. ‘Yan uwanmu da ke biya ɗariƙar Ƙadiriya, ɗariƙar Sidi Abdulkadir Jilani, Sultanul Auliya, duk wanda ya gan shi yana biya ɗariƙar Ƙadiriya, to tun a alimul arwahi ne ya zama baƙadiri. Saboda haka wannan fusakun da muka haɗu a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mutum a alimul arwahi. To amma Allah bai ƙaddara mu san juna mu haɗu haka a duniya ba sai yau wannan date ɗin wannan lokacin, kuma ba mu isa mu saɓa ma lokacin ba. Da wani bai san wani ba cikin mu ba za a haɗu ba har a koma ga Allah. Dukkan wanda tanakara to italafu ba za su haɗu ba, dole rabuwa za su yi. Da yayi gabas kai sai kai yamma, da yayi dama sai kai hagu, har ku koma ga Allah ba za ku haɗu ba. To amma matuƙar Ubangiji subhanahu wataala ya kulla haɗuwar za ku haɗu, to fa sai an haɗu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara mana sai mun haɗu a wannan zumunci na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato lamari ne wanda sai dai Allah, sai Allah. Ba lamari ba ne wanda ɗan adam yake da majal ɗin wato shiga tsakani ya ce bari yayi yadda yake so. Jiyan nan ‘yan uwa sun yi ta faɗa ana yi ana maimaitawa a wurin taron mu na jiya da daddare na Qafilatul Mahabba cewa a me nake so in ce, ‘yan uwa sun yi ta maimaitawa cewa raba lamarin Allah da lamarin Annabi, to wannan rushe tauhidi ne. Ba wai gina tauhidi da wasu ke ihu da cewa gina tauhidi ko tabbatar da tauhidi, rusa tauhidi ne. Ka ce sai ka raba Allah da manzon Allah da ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bai ce yurduhu ma ba. To wannan ai karya kashin bayan tauhidi ne. Ba wai karya tauhidi ba, ka san in aka karya a kafa ko a hannu yana gyaruwa, amma aka karya a wuya fa ko a kashin baya, subhanallah, wannan sai dai a fara girga mai yaushe za a mai fida'i ko. Amma shi da lafiya sun yi baran-baran. To duk wanda yadda aka raba masa Allah da manzon Allah, mu a itiqadin mu Kuma itiqadi ne, ba wai itiqadi Tijjani ko Ibrahimi ba, ko itiqadi ne wanda shine itiqadin Ahlus sunnati wal jama'a, shine itiqadin ash'ariyya asha'ira, shine itiqadin dukkan malaman musulunci gaba ɗaya. Itiqadin shine itiqadin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba abokin tarayyar Allah ba ne, bawan Allah ne, amma shugaban bayan Allah. Wannan ce gabar. Shugaban bayan Allah. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, amma mene? Wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ka tsaya a iya sadar na baitin cewa fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, ka tsaya a nan ya zama shine itikadin ka ba tare da karasawa ba, to hatsari ne mai wato wuri ne mai matuƙar hatsarin gaske. Dole ka karasa da wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Dole ka yadda da da'amar da athun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Dole ka yadda da a iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taqtashil itra ko kuma la taqtashil kufra. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, shugaban bayin Allah, mafi girma cikin bayin Allah. Kai shine ma mai cewa Allah yi ya ce to, mai cewa Allah a'a Allah ya ce a'a. Shine mai cewa Allah ina so Allah ya ce ni ma ina so. Shine mai cewa Allah bana so Allah ya ce ni ma bana so. Shine mai cewa Allah na so abu kaza Allah ya ce to ma mun duba san ka mun so, falan walliyannaka qiblatan tardaha. Shine mai cewa Allah na yi fushi da kaza Allah ya ce ai sai da muka yi fushi da shi sannan kai fushi da shi. Shine mai miƙa hannu a yi masa mubaya a gaisa da shi Allah ya ce to shikenan na yi replacing ɗinka. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Shine mai ɗaukan ƙasa ya watsa wa kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Ya Rasulullahi wa ma ramaita, ba kai ka watsa ba. A'a, ba ni na watsa ba. Yaushe ne ba ni na watsa ba? Yanzu dai kan ai na ga na ɗiba da hannu. Sai Allah ya ce idh ramaita, a lokacin da ka watsa din ne ba kai kai ba. Walakin Allah rama. Lalle Allah madaukakin sarki ne ya aikin da kanshi. Wato shine mai yin aiki, Allah ya karɓe aikin ya ce shi yayi. Wanda da ba Qur'ani ya zo da wannan ba, da a wani littafi a gan shi, da yanzu ana nan ana ɗora wa littafin da masu littafin kaulasan. Annabi Muhammad shine mai yin abu, Allah madaukakin sarki ya ce ni ne na yi, ko Allah da manzansa ne suka yi. Shi zaka ba abu, Allah ta'ala ya ce wane ya ba Allah da manzan Allah. Shi ne yake yin bulaguro ya bar gari ya hijira, kaji Allah yana cewa da Allah da manzansa sun yi hijira. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Mu a itiqadin mu ko ina Allah yana nan. To amma a wannan ranar Allah da manzan Allah sun fita sun bar Makka sun kama hanyar Madina. In ji Allah, ba in ji ‘yan faira ba, balle ka ce ‘yan faira ko? Su ‘yan faira duk abin da suke suna yin shi bisa hujja ne. Ussisa bis sunnati wal furqani. Saboda haka, a lallai mu yi riko da lamarin annabi, mu yi taka tsantsan da lamarin annabi. Mu yanzu hatta kai saboda riƙonmu da manzon Allah, Da kuma yadda aka haƙura aka bar mana kayan mu namu ne, har ta kai jallin da in mutum yana so ya taɓa, in mutum yana so ya hargitsa mana tunani, annabi yake taɓawa. Wannan yana nuna mene? An bar mana annabi. Ko? Idan mutum yana so ya ruɗa mu, mu fita hayyacinmu, mu faɗa haira, wato mu ruɗe, mu rasa control, abin da zai yi shine ya duba wata danƙwaleliyar daraja daga cikin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya inkarin wannan darajar, ko ya lalata darajar, ko ya ce ba ita, ko ya ce bata inganta ba, saboda wai mu mu ji haushi. Ana taɓa annabi dan a fusata mu. Wannan ya nuna mene? Annabin namu ne. To kuma dama namu ne. Famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Wallahi an sallama mana annabi cewa namu ne. Yanzu har nan inda muke zaune, in ji Qur'ani ba in ji Jawahirul Ma'ani ba. Har nan inda muke zaune, ko da tawili ko ba tawili, annabi na tare da mu. Wannan ko da tawili ko ba tawili. Ko wa alamu anna fikum rasulullah. Qur'ani na biya ne ko Jawahirul Ma'ani? Qur'ani. Ko da yake Jawahirul Ma'ani ga wanda ya santa ba dan a cabanta ba, to ya san ba wani abu da ya saba da alkitabu was sunna.
Na'am. Kwarai.
Shi yasa ma ba a tsoron sai da ta a kasuwa, ko gobe ka je akwai ta. Jawahirul Ma'ani. In ka ga baka gane ba, karatunka ne bai kai ka gane ba. Yanzu wanda ya karanta, na faɗa kwanan nan a wani program, na ce mutumin da ya karanta languages, Hausa Arabic ko Arabic English combination ko ma me shi ne kawai ya karanta yaren Larabci ne ya iya Larabci. I sorry, ya karanta yaren Turanci ne ya iya Turanci. Har ya kai professor a languages, zai iya aikin likita? Kawai saboda ya karanta Turanci ya san komai? Kawai ya ce to ai yanzu kan tunda na iya Turanci, littafin likitoci da Turanci ake rubuta, kawai sai ya buɗe asibiti.
Wane mutum?
Sai ya siyo kayan fiɗa da kayan allura. Zai yiwu? Abin da waɗannan 'yan jagaliyar suke ba a Jawahirul Ma'ani kenan yanzu.
Tabbas muna sane. Muna sane wallahi.
Littafin da ya fi ƙarfin malaman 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 malamansu. Littafin likitan zuciya, maganganu ne fa na shugaban likitocin zuciya na duniya a da'irar wilaya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban likitocin zuciya. Ko? Shine rahmatan lil alamin. Ko? Shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. To da ka zo da'irar wilaya kuma sai kaga babban likita consultant a wannan da'irar shine Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. To maganganunsa ne fa na likitanci.
Wallahi. Jikan ne na annabi.
Na likitanci ake rubutawa domin patient da suke karuwa kullum, da kuma waɗanda za su zo su zama ƙananan likitoci da manyan likitoci, aka rubuta musu littafin aka ajiye musu.
Saka.
Sai wani kawai saboda ya karanta languages, ya iya karatu, ya watakila ya ina ɗan fahimtar larabci, shi ya ɗauka lamarin na iya fahimtar larabci ne.
Bakin ma ba su iya jabo wallahi suna yi.
Sosai. Yanzu dan Allah, wanda littafi mai wasali ya gagare shi karantawa daidai, ina ga littafin da bashi da wasali? Wanda littattafan hadisi da littattafan wanda risala ta gagare shi ganewa, ko ka ce Izziya ko Ahalari ma, babu fi sahawi, akwai babu fi sahawi ne ko kitabu sahawi, babu fi sahawi, wanda ba zai iya hukunta maka babu fi sahawi ba ne, wai shi ne wai ke ɗaukar Jawahirul Ma'ani yana koya wa mutane Jawahirul Ma'ani.
Sai ana karatu sai a ce can da ma'anar sufaye.
To shi wannan karatun da muke yi ba Jawahirul Ma'ani muke biyawa ba, Qur'ani ne da sunna. Wannan sunna da kake cewa kai ahalin ta ne, ba ruwanka da Qur'ani, sunna kawai. Da kuma wanda shi kuma ya ce ba ruwan shi da sunna, Qur'ani kawai. Ɗan Qur'aniyun da ɗan hadisiyun. Sai muka ce a'a, ku ɗan hadisiyun ku zo, ku ɗan Qur'aniyun ku zo da naku da Qur'ani. Mu muna da Qur'ani, muna da hadisi, falillahi alhamd. Tunda muna da su, Shehu mu Shehu Tijjani ya haddace Alqur'ani tun yana ɗan shekara 7. Da riwayan Warshu, qira'an Nafi'u, ɗariƙan Azraq. Maulan Musahibul Waqti, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Ɗaya daga cikin manyan ‘ya'yansa, Sheikh Muhammad Lami, Shehu Amin, yana faɗa yana cewa Shehu ya ce, a ko shi ko Shehu Barhama Jo, ɗayansu yana faɗa yana cewa Shehu ya ce saboda ƙarfin alaƙar gidansu da Alƙur'ani, su a gidansu ba wai sumuni nisfi rubu'u za a riƙa rubuta maka allo kana haddacewa kana lissafawa ba. Tashi za ka kai wayo ka haddace Alƙur'ani min awwali surati Fatiha fil kitabi ila min aljinnati wan nas, saboda alaƙar su da Alƙur'ani.
Albarka har yanzu tana nan tana tasirantuwa da masu.
Saboda haka a mu muna da Qur'ani, alhamdulillah, muna da hadisi, alhamdulillah.
Kuma muna da
Ya ishe ka inda zaka gane, wato in baka typical example in ji yan boko, a ina aka fadace Alqur'ani? A wani makarantu aka fadace Alqur'ani? Makarantun Tijjanawa ko? Wannan a ina aka taɓa samun a tarihi kaji mutum ya haddace Qur'ani shekara 7 ba ce Tijjani ba? Ina aka taɓa samun gida mutum ɗaya ɗaya, babansa hafizi, babarsa hafiza, shi hafizi, ƴaƴan shi kusan 100 hafizai, jikokin shi kusan 300 hafizai? A'a, ba fa drama bace, ba fim ba ne, ba magana jari muka karanta ba, ba a Iliya ɗan mai ƙarfi muka biyo ba, ba kuma tsohon abu ba ne da ya wuce balle ka ce kai da Allah dassi ne a tarihi kawai ba da aka yi ko? Wallahi baka taba ji ba duk duniya mutum ɗaya shi hafizi, babansa hafizi, babarsa hafiza, ƴaƴansa kusan 100 hafizai, jikokinsa 300 da wani hafizai, wani abu hafizai. Haba jama'a, in ba a da alaka da Alƙur'ani da ya kawo wannan. Mu fa muke da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Bai sai zama maka yani izina ba. Mu muke da malamin da yau yana raye, duk duniyar musulunci in ya tsaya yayi magana a fannin hadisi za a ce lalle wannan a yanzu dai kan ba irin shi. Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. To mu da muke da waɗannan kuma alhamdulillah suna raye ala qaidi hayatihi ma. Kaga in dan Qur'ani ya to sai mu ce zo tsaya daga nan gejin ka kenan. Idan dan hadisi ya taho sai mu ce taho kai ma tsaya nan. Sai mu haɗa su mu yi wal jam'u aula min at-tarjihi in ji malaman usulul fiqh. Sai mu ce kai mai Qur'ani ai gida ka zo, Qur'ani kayan mu na. Kai mai hadisi, hadisi kayan mu na. Saboda haka sai mu haɗa su, sai mu yi haɗin kai tsakanin su. Mai Qur'ani ya biya wa mai hadisi, mai hadisi ya biya wa mai Qur'ani, inda suka bata mu riƙa gyara musu.
Wannan shi ne hakikanin ma'ana.
Saboda khairul umuri awsatuha. Mu a tsakiyar su muke. Mu ƴan wasatiyya ne. Qur'ani namu ne hannu biyu alal aini war ra'as. Sunna tamu ce hannu biyu alal aini war ra'as. Amma ba za mu yarda da hadisan cin mutunci ba. Cin mutuncin janibin annabi a ce da hadisi ne. Ba za mu yarda wani ya ɗauko gatari ya ta faffasa hadisan da yadda nan shi yake so ba. Kamar yadda shi ma wancan ba za mu yarda ya ɗauko gatari ya tsara ayoyin Alƙur'ani yadda nan shi yake so ba. Dole su zo su yi tare da mu domin mu riƙa nuna musu daidai da ba daidai ba. Ba ma da awasan daidai gaba ɗaya.
Ba ma da awan mu muka san daidai, amma dai lallai tafarkin da muke kai ba mu ce mu din nagari ba ne. Wala nuzakki ala Allah anfusana. Ba mu ce mu din nagari ba ne. To amma lallai tafarkin da muke kai shine tafarki nagari. Tafarkin mene? Sufanci. Sufanci. Takhalafa an-nasu fi sufi wa ikhtalafu qidman ko jahlan fazannuhu mushtaqqan min as-sufi. Falastu amnahu hadha al-ism ghayru fatan safafa sufi hatta summiya as-sufi. Kamar yadda nake faɗa jiya a wurin majalisi, duk mutumin da ya ce ma kamar sufanci, kai tsaye abin da yake so ya ce ma kamar hanyar Shehu Usman Ɗanfodiyo, ko a Sokoto, ko a Jos, ko a Kaduna. Ya kamata a faɗi wannan balle a Sokoto. So da duk wanda ya soki sufanci ya soki wato lubbin addinin musulunci. Duk wanda ya hana ka zama sufi, to lallai wannan ya karɓe maka madarar addini wadda shine gundarun lubbin addini. Bal lubbi lubbin lubbi mahda ata'i wala yaku kishar addini hazzu muhibbina bal lubbi lubbin lubbi mahda ata'i.
Allah ƙara kusanci.
Sun haka wannan tafarkin da muke kai ba ma kokonto wallahi, duk da mu din ba mu ce nagari ba ne, masu laifi ne, masu zunubi ne, ga munan dai, ga munan dai, ga yadda muke. To amma tafarkin daidai ne. Shi yasa in ka ga wani yayi da'awar kasancewan shi sufi, yayi da'awar kasancewan shi mai intisabi, mai intimami zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko wata ɗariƙa ko ma menene, kaga yana aikata wani abu da ba daidai ba, to ba tafarkin ba ne maras kyau, shi ɗin ne maras kyau. Daga shi ne. Amma tafarki kan yana nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mu. Taraktu fikum, taraktu menene yake cewa, a addaitul amana wa nasahtul umma, ko wa taraktul ummata ala mahajjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Yace na isar da saƙon Allah, ballagtul addaitul amana, amana da na karɓo daga wurin Allah na isar, wa ballagtu risala, na isar da saƙon Allah. Har ya tambaye sahabbai a nan da yake faɗa, ya ce kun shaida na isar da saƙon Allah? Suka ce wallahi wallahi mun shaida. Yace to Allah ka shaida na isar da saƙonka. To wannan tafarki da manzala sa sani ban mu akan shi, shine tafarkin sahabbansa, shine tafarkin tabi'ai, shine tafarkin tabi'u at-tabi'in, shine tafarkin dukkan malaman musulunci na gaskiya tun daga jiya har yau har gobe. Da kaga mutum da wani abu daban a da'irar nan yake ko a wajen da'irar, kaga ya zo da wani abu saɓanin wanda annabi ya yi ko ya koyar, to shi ya zo da kayan shi. Shi kuwa man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Sai ka bar masa kayansa. Amma manhaji yana nan lafiya lau, babu abin da ya taɓe shi, sai dai mutane su riƙa zuwa da soye-soyen zukatansu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, kaga sai ce khalfun, amma da ya ce fa khalafa min ba'dihim khalafun, sai ce khalfun bi iskanil lami. Wannan abin da yake nuna mana, duk wani mutum nagari in ya tafi, to sai an samu wasu sun dawo sun gurɓata bayan shi, sun shishigo da soye-soyen zuciya. Iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, waftaraqatil nasara ala 72 firqa, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Hadisi Imam Tirmidhi, Abu Isa, Ibn Sura.
Usman ya kawo cikin Iyawu ko ci na wasiqatul ikhwan. Saboda haka da kaga mutum ya zo da wani abu, sai ka bar masa kayansa. Amma abin nan in mai kyau ne, to ko shedan ne, sai ka karɓi abin, sai ka kore shi.
Haka haka. Saka.
Abin nan da bayan Allah waliyi suka zo mana da shi, wallahi shine abin da annabi ya zo da shi ya ba sahabbai, wallahi shine abin da sahabbai suka ba tabi'ai, wallahi shine abin da tabi'ai suka ba tabi'u at-tabi'i. Shine istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah.
Hailala.
Wannan min janibil auradi kenan. Janibin ɗabi'a kuma to shine sharuɗan ɗariƙar tijaniyan nan wanda ka san su guda 29. Wa'innan adab ɗin, wa'innan sharuɗan uku shuruɗu sihha, 26 shuruɗu kamal, ko 27, suna kai sharuɗan zuwa 30 ko 29. To waɗannan, malamin Dr. Hadi yana yawan faɗa, yana cewa shi ɗariƙar Tijaniya ko baka shiga ba, ko iya sharuɗan aka biya ma, kai ɗan aljanna ne insha Allah.
Saka. Saka.
Ko iya sharuɗan, saboda su kansu sharuɗan wani irin karatu ne mai ban mamaki. Kowane sharaɗi ka ɗauka daga cikin sharuɗan ɗariƙar Tijaniya, in ka ji wani ya ce ya ci karo da alkitabu wa sunna, to ƙwaƙwalwarsa ce ta ci karo da alkitabu wa sunna ɗin, ba dai wannan abin ba. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ɗaure maganganunsa duka da wata ƙarfar igiya wadda wani bai isa ya tsinka wannan igiyar ba.
Ne mutum.
Ya ɗaure ya kulle maganganunsa da wani babban mukulli, shine iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yanzu misali, idan Shehu mu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu yayi magana a addini,
Sai a riƙe ko
sai wani wanda ya ɗan je Madina ko Sudan ko ma a cikin gida ya karatun shi, misali na awa na shekara 4 karatun syllabus, ko na shekara 8 ya zama doctor, ko ya ƙara wasu shekaru ya zama professor, kai ko ya zama field marshal, maganganun shi da sun fi ƙarfin shi.
Ba tashi ke ba.
A ku Sakkwatawa ne, haka ne ko ba ka ba ne? A Sakkwata muke, inda aka rubuta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Shehu Usmanu taghammadahu Allah bi jami'i rahmatihi yana faɗa a cikin Ihya'u, ya kawo babi musamman da yake magana akan sufanci. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina kyautata zaton shine babin ƙarshe ko? Saboda babi ne da yake magana akan tasawuf. Turaren wutan nan ko za a cire? Kasan shi gyaran zuciya shi ake kawa a ƙarshe. Ko da Allah ta'ala ya magana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allah kaseeran. Dan ka san mataki na ƙarshe shine matakin gyaran zuciya, shine mataki mafi ƙwaloli a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu mu Shehu Jalla ya ɗore maganganunsa duka da lafazin idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar wa ma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Saboda haka da kaga wani abu baka gane ba cikin maganganun Shehu Tijjani, wallahi kai ne baka gane ba, baka kai ka gane ba, ran da ka gane zaka gane ka gane.
Kuma ba za ka
Idan kuma ya zama Shehu Tijjani zai magana, wani ɗan tatata a addini, a ilimi ya yi magana, to Shehu Tijjani ba a kenan a gare shi. Kana ji manzo Allah sai na gaya wa Sayyidina Ali, Kallimin nasa ala qadri uqulihim, ka riƙa magana da mutane gwargwadon hankalinsu. Kenan akwai magana da ta wuce hankalin mutane da karatunsu.
Saka.
Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar al-Dawsi yana faɗa, yana cewa hadisi ingantacce ko, yana cewa na ɗauko wasu manyan jakunkuna na ilimi daga annabi, ma'ana a ƙirjin shi yake faɗa ko yana nufin ko a kwakwalwar shi. Yace ɗaya daga cikin wannan jakunkunan duk abin da ke cikin ta na zazzage muku na baku. Ɗaya jakar kuwa da zan zazzage muku abin da ke cikin ta, ya ce wallahi da kun raba wannan kan da wannan jikin, da kun kashe ni. Dan ka san cewa kenan akwai ilimin da sai wane da wane, sai wane da wane. In dai har Allah Maɗaukakin sarki zai tura Annabi Musa alaihi salam, wanda yana magana da Allah ba wasiɗa. Kullum Allah yana mana bayanin wa kallama Allah Musa taklima. Amma ran da Allah ta'ala yake so ya ba Musa, Annabi Musa alaihi salam, wani ilimi na musamman, ba Turu Sina a ya je ya tsaya yayi magana da Allah a wato yayi magana da Allah haka na musamman ba. An fahimta yadda ya saba. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa khala ana alayka innaka bil wadi al muqaddasi duwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah, dan ka san suna tare wurin yanzu. Illa dai kawai bai ganin shi. Rabbi arini anzur ilayk. Qala lan tarani walakin انظر ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqan. To duk wannan magana da Allah yake da Annabi Musa, ran da yake so ya ba Annabi Musa wani ilimi na musamman zababbe wanda ba kowa ake tattaunawa da shi ba, sai da Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Musa aiki da wasu wahalhalu zuwa neman wani malami, abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma.
Tabbas.
Annabi Musa ba abokin zancen Allah, wa kallama Allah Musa taklima, amma da Allah zai bashi wannan karatu, sai da Allah madaukakin sarki ya sa shi wani special service ko services, wasu ayyuka na musamman, ya tafi neman Khidr. Khidr din da kwata-kwata in ba dan wannan hikayar ba, ba za mu taɓa jin ko sunan shi ba.
Wallahi ba mu sani ba. Abda.
Saboda abdan ne min ibadillah.
Mil.
Kenan kaga wannan min da malai ya faɗa tana nuni ne a bisa akwai irin Khidr da yawa. Kuma Khidr ɗin nan ba inda Qur'ani yake maka annabi ne. Bal ma mafi yawan malamai cikin malaman Ahlus sunna jama'a sun tafi akan salihin bawa ne, waliyi cikin waliyan Allah. Kuma tunda aka gama qadiyar Annabi Musa da Khidir, ka ƙara jin labarin Khidir? Baka taɓa jin kuma an ce Khidir ya ƙara haɗuwa da wani mutum sun yi irin abin da suka yi da Annabi Musa ba, saboda ya gama assignment ɗin shi. To yanzu kawai shikenan sai a ce Allah Maɗaukakin sarki shikenan ya yi kwakwalan mutane da karatun su iri ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lallai mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sidqul haqiqi wa rabbi la hasammahu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam basharun ne la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Jiya na ɗauko wata magana a wurin majalisin jiya, ban dire magana ba, bari in jona ta daga nan in mata construction.
Allah ya saka.
Ina da a majalisin jiya ne ko na ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam lallai basharu ne, to amma ba jiya ne ba wata bashariyar da ba ta tare da khususiyya, babu babu. Kar ma ka wahal da kanka, kar wani ya wahal da kai, kar wani ya ruɗe ka, kar wani ya sa ka kasa gane abin da ya fi rana bayyana. Haka kawai da rana ana tsakiyar rana 12 wani ya fito da kai rana ya ce maka ai Ya ce maka ai a inuwa muke kuma dare ne. Ka dage ya dage, da Allah kai idan ka yarda shi ne mahaukaci ko kai? Kai ba da hankalinka, ka fito rana 12 rana, ga rana kana jinta a jikinka, kana ganinta da ido, komanka ya shaida da ita, sai ne zai ce maka kai da Allah wannan ba zafin rana ba ne, sanyin wata ne, za a tsakar dare muke. Bayan kai ka gane, to ya ka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum kamar kowa ba, bashariyarsa tana tare da khususiyya, wani zai ce maka a'a ba haka ba ne, ai shi bashar ne kalbashar, ai mutum ne kamar kowane mutum. In ka yadda kai ne mahaukaci ko shi ne mahaukaci, mahaukata biyu ne, da wanda ya faɗa da wanda ya yadda mahaukata ne. Annabin da yake gani da ganin Allah, ko a zo ta da sallah ya ce wa sahabbai kar wanda ya ɓata sahu bayan na juya, domin ina ganin ku ta baya kamar yadda nake ganin ku ta gaba. Ruku'in ku baya kuya gare ni, kushu'in ku baya kuya gare ni. Me ake nufi da ruku'in ku? La yakfa alayya ruku'akum wala khushu'akum. Ma'anan shi a taƙaice, zahirinku da baɗininku, ko ina sallah ina kallon zahirinku da baɗininku. Domin ruku'akum zahiri da af'aluz zahir ko amaluz zahir. Khushu'akum kuma khushu'a ina yake? A goshi, a ido, a tafin hannu, a ƙafa, a zuci. A taqwa hahuna, ashara ila sadrihi salasa marratin ko? To ya ce khushu'in kuma baya kuyar mu, ma'ana zuciyar ku ba ta kuyar mu. Yanzu wannan mutum ne kamar kowa? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai yi gumi, gumin ya riƙa kanshin turaren da baka taba sanin turare irin shi ba, har ma a ɗiba ana sawa yara a jiki dan su yi kanshi su ƙara albarka, in kamar yadda Ummu Sulaimin Rumaisa mahaifiyar Sayyidina Anas bin Malik take faɗa. Gurgurdan yadda ya gumi, gurgurdan yadda tashin kanshi zai tashi. Manzon sallallahu alaihi wasallam ba yana sa turare dan sai ya sa turare zai yi kanshi ba ne, yana sa turare dan turaren yayi kanshi da kanshinsa, kuma ya sunnanta mana sanya turare. Kuda bai taɓa hawa jikin shi ba, ba taɓa ganin kwantsa a idon shi ba, bai taɓa tashi daga bacci kaga yawun bacci ko irin wannan yaukin da bakin mutane suke a bakin shi ba. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi daga bacci ne a irin baccin shi. Immediately in ka kalle shi ya tashi daga bacci sai ka ɗauka yanzu ne ya fi kyau. Duk da fa ya ƙura kyau. Duk da ya ƙura kyau. In kuma yana wartsake misali ba daga bacci ya tashi ba, sai ka ɗauka a lokacin kafin ya tashi daga bacci ya fi kyau. Shi dai a duk yanayin da zaka gan shi sai ka ɗauka a wannan yanayin ne kamalar shi ta fi bayyana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma in ra'aitu wala sami'tu ka mislihi fi an-nas kullihim ka misli Muhammadi. Ko in ji Malik ibn Auf an-Nasri, shugaban rundunar kabilan a ya sunan su wanda suka yaƙin, wanda aka yi yaƙin Hunayn da su, mutanen Ta'if, a Hawazin, kabilar Hawazin. Ran da ya zo musulunta bayan an gama yaƙin, manzala sallallahu alaihi ya ce a kira shi, aka kira shi. Manzala sallallahu alaihi ya ce ka musulunta in baka raƙumi ɗari, in maida maka duka kayanka da aka karɓa ya zama ganima, in maida maka kayanka kuma in ƙara ma da raƙumi 100. Take musulunta. Yana musulunta a sha'iri ya zo. Ka san shi har manzala sallallahu alaihi kowa akwai. Dukkan kowace ɗabi'a, in dai ba mummunar ɗabi'a bace da Allah ya hana, to zaka samu akwai mai irin wannan. Saboda haka shi da ya tashi zuwa sai ya zo a sha'iri. Ana ba shi raƙumi irin nan kawai sai ya dafe kunne sai ya fara rera waƙa. Ma in ra'aitu wala sami'tu ka mislihi fi nasi kullihim ka misli Muhammadi. Yace tunda uwata ta haife ni, tunda na zo duniya, Tun da na yi wayo ban taɓa ji ba, ban taɓa ganin irin Annabi Muhammadu. Malamin mu Dr. Bashir ɗan Maulana Sheikh yana cewa da ina kusa da shi sai in raba kusa da kunnen shi in ce kuma ko lahira ka je ba za ka ga kamar shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa a lahira har annabawa shi suke son gani. Ba wani annabi da a ranar al'ummarsa za ta sami yadda take so ba tare da ya je ya yi kamun kafa da Annabi Muhammad ba. Duka mun karanta hadisin shafa'a cikin Bukhari, ko wanda suke kiran shi hadisin shafa'a, wanda za a yi yawo za a zagaya annabawa ulul azmi min rusul ana neman ceto, kowa ya ce ba zan iya ba. Annabi Isa ya ce haba me ne zagaye zagaye, ai wannan ranar ba wanda zai iya komai sai Annabi Muhammad gashi. Asa an yi asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ana zuwa wurin shi aka ce ga abin da ake nema, sai ya burbushi ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Bi qawlihi ana laha inda qida'il wajali, in ji Maulana Shaykhul Islam radiyallahu anhu. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamata a bar mu a baya ba. Kar mu kuma abu na ƙarshe da ya kamata in cike da shi, kar mu yadda wutar ta mutu a hannunmu. Kar ka yadda wannan zahirar da ake fama da ita, zahirar kin annabi, shine dai abin da ya kamata a ce wa mutanen nan kawai. Zahirar kin annabi, zahirar makiya annabi, zahirar sukan janibin annabi, da'irar rashin ladabi a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda ka bar ƴaƴanka da matanka da almajiranka da ƙannanka da duk wanda kake da iko akan shi, kar ka bari wannan guguwar ta kwashe shi. Saboda faɗin Allah, ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wallahi mu kiyaye, mu kiyaye. Kuma idan wani yana zuwa wani gari ya rashin kunya a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku yadda a zo Sokoto ayi.
Sun gwada ba su ƙara ba.
Ko kashe Digora, ko kashe wani mahauci, ko duka mai suka yi, sun yi magana da jininsu ya halatta. Ko da sunan sunna ko da sunan musulunci, kar ku yadda, ko da sunan malinta wanda ya ce muku ai nassi nake biyawa, ai sunna ce ta zo da haka, wallahi kar ku bari. Ko dai in ya karanta in hadisi ne ya fassara yadda magabatan musulunci suka fassara ya wuce, ko kuma ya ce bai gane ba. Idan duka wannan ba samu ba, to kawai shi ma ya musussuke, ya zama musussuka kawai, ya ce bai da wannan hadisin ba. Shikenan a wuce wurin kawai. Sai me dan ka kasa gane hadisi ka ce ka ajiye shi. Qur'ani ne ko ka gane ko baka gane ba dole ka karɓa. Dan shi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Shine wanda Allah madaukakin sarki ya alƙawarin karewa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma hadisai da ma yana ruwaya ma da ma'ana ko misali, kuma hadisan nan an sha gaya mana akwai mawdu'ai, akwai da'ifai, akwai da sauransu. Sahihi, hasani, mawdu'i ko? To kawai da kaga ba gane ba sai ka tambayi malamai, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Babbar matsalar da addinin musulunci yake ciki a yau shine zamowar waɗanda ba su cancanta su zama ma cikakkun ɗalibai a wasu makarantun ba, su ne malaman wannan zamanin. Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a. Manzo Allah sai ya ce matuƙar aka fara dangana abu, aka fara ba da abu ga wanda ba ahalin abin ba, to tashin alkiyama ya zo. A da ina faɗa kwanan nan, satin da ya wuce, yau sati ɗaya daidai, a National Mosque a Abuja wurin karatun, ina faɗa nakan ce wato a da baya da shekara 25 zuwa 30, shekaru na ba wanda yawa ba ne, amma na tabbata na fi 40. To a baya da shekara 30, kamar 30, da ka ji an ce shek, yanzu za a kirawo shek wane, to in Allah ya yarda za ka ga wani dattijo ne mai kamala, mai muru'a, mai mutuntaka, mai maturity, mai sifa da sura da kamala na karatu da aiki da karatu. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma yanzu da yawa da an ce shek, Kawai sai ga wani ɗan tsigigin matashi wanda ko ba ko farin gashi ɗaya a gemu sa, wai shi ma ya zama shek. Dama a banza ake zama shehi? Ya zama Ustaz, ya zama mufti. Ko? To wannan shi ya gurɓata abubuwan da ake ciki. Waɗanda ba malamai ba sun mai da kansu malamai. Wanda la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba kuma bai san bai sani ba, shi ya ɗauka ya sani. Saboda haka a ƙarshe, ilimi amana ne, addinin musulunci amana ne. Mu san wajen suwaye za mu riƙa ɗaukan addinin mu, wajen suwaye za mu riƙa ɗaukan karatun addinin mu. Mu san suwa za mu ba 'ya'yanmu, wace makarantu ya kamata mu kai 'ya'yanmu, suwa ya kamata mu sallama wa 'ya'yanmu. Da waɗannan 'yan kalmomi nake cikewa, kuma ina ƙara jinjina da fatan alkhairi ga shi Maulana Sheikh da ya shirya wannan taro. Allah ya yanka mana irinsu a garin Sokoto. Akwai ɗan uwa da na ce muna tattaunawa da shi a kan shi, yake cewa da muna da irinsu guda kaza a Sokoto. Ya ce to da lamari ya tafi yadda muke so ba kokawa. To Allah ya yanka mana, Allah ya sa a duka masu tasowa musamman a wannan zawiya su ma su ci gaba da kwatanta abin da yake kai. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, muna matuƙar godiya da aka mana kyakkyawan zato kuma aka yadda aka buɗe mana zukata bayan shimfiɗa, kuka yadda muka zo a domin sai ma wanda ya yadda da kai zai baka lasifika kai magana ko. To muna godiya matuƙa, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan maulidi ne, wannan zawiya mun kama zuwa, mun kama zuwa, mun kama zuwa kenan, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na zo Sokoto so da yawa, amma ban san muna da zawiyoyi da yawan ƴan uwa a garin Sokoto ba sai a wannan zuwan nawa. A wannan zuwan na zo da dama. Aikin haji na ma da na tafi 2018 ta Sokoto na tashi. Na sha zuwa Sokoto tare da Jarman Sokoto, a mafi yawan zuwa na ma da shi ne. To amma ban taɓa zagawa kamar wannan karin ba, albarkacin Kafilatul Mahabba. Allah ya ƙarfafi kafila, Allah ya dafa wa kafila, Allah ya saka wa jagoran kafila da alkhairi, Professor Ibrahim Makari. Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya yawaita mana irin shi, Allah ya haƙƙaƙa muradansa, Allah ya kare bayansa, Allah ya raya zuriyar shi, Allah ya sa mu zama biɗana saliha a tare da shi da fahimtarsa da manhajinsa, bijahi sayyidil wujudi wa alami shuhudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salamu alaikum wa rahmatullahi.